Sarki Garkocin da kenan inda za su fafata dambe da shi da Sarki Ali Ganin Bello, wanda mun ce muku wannan wasa wasa ne na hamayya wanda an fafata dambe tsakaninsu, wanda an ga da abin da yake faruwa da wannan wasa. Garkocin da dai dan Gura Maɗa ne, wanda wannan wasa muna amfani da wannan dama mu gaida magoya bayan mu da masu mana fatan alkhairi kamar Muhammad Yawo ɗan sandan Najeriya mai gatar boda, da Alhaji Babangida Saba Bari Zamfara Kwata, da Bigi Sokoto kenan, da ɓangaren Gura Maɗa, sai ɓangaren arewacin Najeriya wanda muke da abun Matawalle, wanda duka a kai gaban su za a fafata wannan wasa. Sarki Ali Kanin Bello kenan.
Kocin da kenan.
Mun gode shekan. To, ya kamata mu guji sanin ciwon kanmu. Kowa shi zama ne inda yake. Za a yi turmi guda ɗaya, biyu, uku. Idan aka samu kisa, to ranar Talata za a sake. Idan aka yi draw,
Wato shiri kenan na fafata wannan wasa da za a yi.
Wannan dambe determination ne. Kun dame ni, Sarki Ali Kanin Bello, sarki Garkuwar Cindo. To kun raga ma wani, Allah ya ɗebe mai albarka. Ladies and gentlemen, another remarkable history.
Jama'a masu kallon, masu sauran, wato wani kyakkyawa, wani sani da ake so a kafa, wanda wayannan matasa guda biyu, wayannan masu girma, yan wasa masu gogewa, tsakanin Sarki Ali Kanin Bello mai hannun hagu mai kallo da shi da tsohon sarki mai tuta uku. Wannan wasa ne wanda kowanne yake kai ƙoƙari, wanda wasa ne na kuɗi ₦500,000, wanda za a fara wannan wasa, wanda an karɓi saƙonni da dama, wanda muka fafata wato sama da mutum 10,000 a cikin sun da ake cewa an rasa zaba, wanda aka yanke shawara akan cewa wannan gaddama za a raba ta a wannan gida domin a samar da wane ne masani, Garkocin da ne ko kuma Sarki Garkocin Do.
I have been receiving
Da haka masu kallon mu, Musa na Karo maganin babban sa sabon garin Gobiyar, Alhaji Babangida Saba Bari Gumbar Kwata, Alhaji Yunusa mai agogo da gilas Maresuwa,
Garkuwar Cindo, tsohon
Muhammad Yawu dan sandan Najeriya mai gatari boda.
Da sani aza ₦500,000. Za a yi turmi uku, ko an yi winning ko an samu draw, za a sake wannan dambe ranar Talata.
Wato Garkocin Do.
Ku koma cikin hili don Allah.
Kowanne na iya abinsa.
To, ladies and Alkali.
Alkali da tsakiya. The only one, tuni ya busa dambe. Sarki Garkocin da shi da hannun dama mai kallo, wanda wannan wasa Garkocin da ya ƙoƙari ya zame hannunsa daga hannun Alikanin Bello. Alikanin Bello, Garkocin Do hannun dama mai kallo, shiga Alikanin Bello, Garkocin Do, Alikanin Bello ya taɓe kan karin Sarki Garkocin Do dafa Garkocin Do, Alikanin Bello. Wannan wasa Sarki Alikanin Bello, Garkocin Do, Alikanin Bello ya yi tafiya, ya yi tafiya. Alikanin Bello, Garkocin Do, Alikanin Bello, Garkocin Do, Alikanin Bello. Gida ya amsa da rura.
Kada a buga, mu koma hili. Duk uban da ya sake kada mana, wane ne ka gane shi? Duk uban da ya sake kada mana, da ku ci ne.
Alkali da tsakiya da su a ci gaba da wannan wasa, wanda inda an ganda Sali Ali Kanin Bello ya haye karin Garkocin Do. This is another remarkable of the excitement boxing that conduct here in Sokoto, at Sokoto, between Sarki Ali Kanin Bello from Jamus in the left hand wearing a green attire and the Sarki Garkocin Do from the right hand, that is in the Guramada, which conduct this
Ka ba mu su.
matches of sum of 500 naira, 500,000 naira. Sarki Ali Kanin Bello, minti 2 da saka 3, wanda Garkocin Do yana ƙoƙarin ya fusata Ali Kanin Bello. Ali Kanin Bello ya taso, wanda Ali Kanin Bello ya tara hankalinsa guri guda.
Minti 3 ne, ka diba lokaci, za a yi turmi uku. In an yi minti 3, ka tsaye da dambe a sharuwa.
Garkocin Do, Sarki Ali Kanin Bello a dambatin tuna tun da suka fara wannan wasa, wanda nake bibiya tsawon shekara 10, wanda alkali da suke ya ce an yi minti 2 saura minti 1 kamar da ya daka a daidai wannan lokaci da ake fafata wannan wasa a nan Sokoto, birnin Shehu, gidan Ahmad Muhammad Tambuwal, Giginya Memorial Stadium, wanda sai Ali Kanin Bello ya mai da hankali matuƙa ganin cewa wannan wasa wanda ya samu rashin nasara a hannun Sarki Garkocin Do a Benin City, ya kuma sake samun rashin nasara a hannun Shagon Bago Alkawaji a Garkocin Do. Ali Kanin Bello, Garkocin Do, Ali Kanin Bello ya yi abu da ake kira makata, wato ya dafe Wanda ƙoƙari yake fita daga cikin wannan kyakkyawan sabari wanda ya masa, yana masa abin da ake kira retaliation, retaliation, retaliation. Sarki Ali Kani Bello Garkuwar Cindo yana awasewa. Garkuwar Cindo an yi wani abu shi sakala, wato alƙali na tsakiya. Wato kamar yadda za ku gani kanan gida, inda ɓangaren Gurma da ke kokatawa, haka su ma ɓangaren Arewa ke kokatawa. Bago Ramadan wanda ya faci inda Sarki Ali Kanin Bello ya ciku a wannan wasa. Abu Matawalle da shi Alhaji Babangida Saba Bari, wanda wannan wasa Abu Matawalle ya ce shi babu ruwansa a wannan wasa, kamar da Alhaji Babangida Saba Bari.
Mai horo da bidan yaƙi goga.
Ina al'umma mazauna garin Legas, musamman yankin Ogere, to albishirinku, ga wata dama ta samu domin faranta rayuwar ku da iyalanku ta hanyar sai musu daddaɗan kifi, kifin da aka sayarwa a babban wurin sayar da kifi na Alhaji Usman Mai Kifi da ke a garin Abatuwa, Legas. Kifin da ya fi nama daɗi. Kifin da ana sayar da shi ne a garin Abatuwa da ke a jihar Legas, kuma a duk inda kake a jihar Legas da ma Najeriya, za a iya kai maka wannan kifin cikin sauƙi da rahusa. Wannan kifin dai kifi ne da ya shahara wurin faranta ran iyali da abokai da baƙi na musamman. Domin neman ƙarin bayani ga musamman mazauna jihar Legas, za ku iya tuntuɓar Alhaji Usman Mai Kifin 'Yan Gayu da ke a garin na Abatuwa, ko kuma ta nambar waya kamar haka. Sai kun zo, muna duban hanyar ku.
Nunnuge hanjinka. A duk ya kalle awa.
Wato jama'a, ban san me ke faruwa ba. Na ga Sarki Garkuwar Cindo yana ƙoƙari ya warware wannan hannu. Muhammad Sani Suleiman Gidan Dare, na rasa me wannan abin yake so ya gwada.
Eh to, wanda ka san jama'a sun ce al'adance hannun ɗan dambe yana tsami ko kuma ya warware, wanda cikin biyun ɗaya ne, ko dai hannun ya yi tsami ko kuma ya warware ne zai gyara. Wato wanda idan ka kula ma daga nan mun ga wato warwarewa ne hannun ya yi. Wato shi Sarki Garkuwar Cindo a dambe su na ƙarshe da suka shi ne ya farmaki Alƙanin Bello a wanda suka dambata kenan, wanda wannan dambe ne wanda in ka ga wato wannan gidan ya cika a jihar Sokoto, magoya baya daga ko'ina suna kallon yadda wannan gumurzun yake tafiya da wannan fafatawar a daidai wannan lokacin. Alƙalin tsakiya ga only one kenan.
Sarki Garkuwar Cindo, wanda alƙali ɗan tsakiya the only one yake jiran su su dawo a busa wannan wasa. Sarki Garkuwar Cindo da Sarki Ali Kanin Bello wanda sun fafata dan ba wannan yammaci. Muhammad Yawo, ɗan sandan Najeriya mai gatari boda, Alhaji Ɗahiri mai kemis Unguwar Gayu Sahara, Baban Abdul da Khalifa, manajan mai na SK Sokoto, gwaninka ya taka. Alhaji Baba Gida Saba Bari Samfara Kwata, Musa na Garau maganin babba sa sabon garin Gobiyar, gwaninka ya taka. Wato jama'a, kamar da muke kallo, wato shi ma Sarki Garkuwar, na ga shi ma to Sarki Ali Kanin Bello shi ma warware hannunsa a wannan wasa. Kamar yadda ka faɗa, akwai ka'ida na wannan yanayi.
Eh to, wanda yake kasan abu kamar yadda na faɗa ma ne jama'a, abu biyu ne suke kawo warware hannu, wanda daga ciki kore ya yi tsami ko kuma hannun wato ya warware. To ga dukkan alama in ka ga yadda wato Garkuwar ne kaga yake Wato Alƙanin Bello kenan, wanda a daidai wannan lokacin a tambol ne yake ɗaɗa shi, yake ƙara wato tabbatar da sarautar da ya yi, wanda shine sarki mai ci Alƙanin Bello.
Ka dinga yi.
Wanda abu biyu ne yake sa, ko dai hannu ya yi tsami ko kuma zare ya warware. To a daidai wannan lokacin da yake ci gaba da warware hannu ne, yake ci gaba da naɗe hannu ne, kamar yadda sarki wato Garkuwar Cindo ya yi, kamar yadda Garkuwar Cindo ya yi a daidai wannan lokacin, wanda yanzu haka Garkuwar Cindo an ci gaba da shana shi, ana ci gaba da ɗaɗa shi, wanda a daidai wannan lokacin Sarki Ali Kanin Bello, wanda in ka kula Bahago Ramadan ne a ɗayan hannu, wato hannun hagun shi yake ƙara shawartar shi. Sarki Garkuwar Cindo kenan, sarki mai tuta uku, wato sarki.
Alƙali da tsakiya, the only one basakwacen mabushin dambe wanda ke buga professional, yake busa professional. Tuni da ya busa dambe. Ali Kanin Bello a hannun hagu mai kallo, damara ruwan ganye daga ɓangaren Jamus, sai Sarki Ali Kanin Bello, wato Sarki Garkuwar Cindo, wanda ke hannun dama mai kallo, wato gwani na baban Abdul da Khalifa, manajan mai na Sokoto, gwani na Jabir Sada, shi da Garkuwar Cindo. Hakan nan hannun dama mai kallo, gwani na tafiyayyu mutane guda uku, Ɗanlami Ofisa mai gidan waƙa, Sokoto Modern Market, Alhaji Baba Gida Saba Bari Zamfara Kwata, Alhaji Inusa mai agogo da gidan da suwa. Wato dai wannan wato taka ce, maja ce, kuma bugawa ce tsakanin yan damben da ake fafatawa a nan jihar Sokoto, wanda zai wahala a wannan wasa a ce tun da nake kallon wasa na Ali Kanin Bello da Garkuwar Cindo, sai dai wasan da suka fafata a gidan Ali Zuma a ranar 13 ga wata shekara ta 2028, inda Garkuwar Cindo ya karɓi babban wahala, ya karɓi babban farmaki. Haka shi ma Sarki Ali Kanin Bello shi ma ya ɗauki wannan, wanda ƙarshe a wannan wasa abin da ya faru ya faru a wasan da aka fafata tsakaninsu, wanda da wannan na biyu Ali Kanin Bello ya tsare gida, inda Garkuwar Cindo ya tsare gida a dambe turmi na biyu da ake fafatawa a nan Sokoto, birnin Shehu. So babban lamba Jamilu Jama ke tare da ku kai tsaye na ku sama na comment, ku tuntuɓe maka abin da ba ku gane ba wannan wasa, wanda muna da magani na ulcer, maganin sanyi, maganin basir. Sarki Ali Kanin Bello ya tsare gida, Sarki Garkuwar Cindo ya tsare gida. Garkuwar Cindo, Ali Kanin Bello. We are welcome you to the another excitement boxing between Sarki Garkuwar Cindo of Guramada and Ali Kanin Bello of Jamus. Both of them they are kings of Dambe, which Sarki Garkuwar Cindo was formerly king of Dambe. Alƙali da tsaki ya kaga shi a wannan wasa, wanda na ce muku an fafata na batar turmi na ɗaya.
Ina mutanen jihar Katsina, maza da mata, 'yan ƙwalisa, magidanta masu son faranta ran iyalansu? To albishirinku, gidan daddaɗan abinci da ababen sanyaya maƙoshi, gidan jin daɗi da walwala, wato Ice Hub, gata ta zo muku. Ta zo muku daga raɓasa ta musamman da ababen moriya daban-daban. Za ku samu kala-kalan abubuwan more rayuwa. Za ku samu ababuwan faranta ran iyali kala-kala. Duka dai a Ice Hub da ke a birnin Katsina, domin ku faranta ran iyalinku da abokan hulɗarku. Mazarin Ice Hub na nan a Kano Road, kusa ga Liyafa Roundabout da ke a birnin Katsina. Haka ma za ku iya tuntuɓar Ice Hub ta lambobin waya kamar haka: 08026342972 ko kuma 07032973917. Muna maraba da zuwan wurin faranta ran iyali Ice.
Jama'a masu kallon mu dai, wannan wasa ta zo da sauyi kamar inda muka gani da wannan wasa da Shagon Bagon Washa, wato da shi da Bagon Alin Tarara, wanda kuma na ga wannan yaro ya yi carab ya ɗauka inda suke fafata da shi da Bago, wanda an yi ƙoƙari akan Bago Ramadan su fafata wasa, wanda wasa ya ƙi yiwuwa, wanda idan layi na zuwa za a iya cewa to Bago shi ma da kan layi. Bahagon Mai Takwasara, Sadiq Shagon Bago Manca, Musa da karin maganin babban sa sabon garin Gobiyar, Alhaji Abu Gida Saba Bari Zamfara Kwata, Alhaji Nusa Bai Agogo da Gilas Made Suwa, Muhammad Yahu ɗan sandan Najeriya mai gatari boda cikuriyar farmaki a wannan fafatawa da ake yi tsakanin Bahagon Mai Takwasara Gurma da can baya mai kallo shiga Sadiq.
Dama suna dambe ana dambe a Lagos.
Sadiq. Sadiq, Sadiq, wato an fafata wannan wasa a Lagos tsakanin Sadiq na Bago.
Kowa suna dambe.
Sadiq Bago Manca.
Sadiq da kowa suna dambe.
Bago Manca, Bago Manca.
Tsaye Lagos.
Ya tafi ya ajiye.
Ku an ba ku gani ba a nan. To yau Akwai dambe na 500,000 da Sarki Garkon Cindo da Sarki Ali Kanin.
Bago Manca. Minti 1 da sakan 12 a wannan wasa, wanda kuna kallo da cewa da Bagon Manca za wato da Bagon Alin Tarara za a fafata wannan wasa, inda Shagon Bagon Manca ya yi carab ya dafe ya haƙe.
Ina neman
Bago yana wa Bahagon Mai Takwasara wasan da Bagon Zazu ke masa shiga kowanne na ji kowanne. Sadiq Bahagon Mai Takwasara.
A sha ruwa, a sha ruwa.
Alƙali na tsakiya ce a sha ruwa a dawo.
Ina masu lati?
To dai ga dabba na wanda yaƙi ya faɗa kan Bahagon Ramadan ce ba mai kallo gajeren wando baki. Ganin wannan ɗan wasa ya farmake Dogon Autan Mama a wannan gida, duk da irin wasan da Dogon Autan Mama ya faɗa a wasanni, wato Shagon Mai Caji Bahagon Ramadan.
Mu yi abin da ya kamata.
Muhammad Yahu ɗan sandan Najeriya mai gacari boda, Musa da gara maganin babban sa sabon garin Gobiyar, Alhaji Baban Gida Saba bari sa Bagon Ramadan, Bago Ramadan.
Muna da ɗan Abdullahi akwai ne ba.
Bago Ramadan. Bago Ramadan, Bago Ramadan, wato yana da makariya. Bago Ramadan ya killace shi da farmakin kaikaice a da'ira ta 18, wanda an gwada masa technical, an gwada masa gogewa.
Sun ɗauke.
Alhaji mai gunduma katako Allah da kyauta.